قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك وهشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع أصواتا. منذ أن لا يجي متاني daga murya, wannan ya fada, wannan ya ce. فقال ما هذا الصوت؟ Shi manzo Allah ce wannan muryar kuma fa. Qalu an-nakhlu yu'abbirunaha, ai dabino ne ake masa kiliri ake aure. Faqala law lam yaf'alu la salaha, ya ce ai ko da ba su yi ba ma zai kyau din, ba sai lalle sai an yi wannan ba. Falam yu'abbiru ama izin, to wannan shekaran sai suka daina, ba su yi ba tunda manzo Allah ce ko ba su yi ba zai yi. Fasara shisan, da ba su yi auren ba sai dan ƴaƴan suka fito ba'i du'afa, ba su da kwari, ba su da kyau. Fa zakaru lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun ɗauki maganar ka sun yi aiki, amfanin gonan bai kyau ba. Fa qala, sai ce in kana shay'an min amri dunyakum fa sha'anukum bihi, in wani abu ne da ya shafi duniyanku, kuna da experience, kuna da kwarewa a ciki, ku ce ku yi abin ku. Wa in kana min umuri dinikum fa ilayya, in al'amarin addini ne a zo waje na sai ni zan ba da. Sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya taba cewa malami baya kuskure, ko malami ba zai bukaci rance ko bashi ko abinci ko menene ba, ba wanda ya faɗi wannan. Tunda son duniya ya zo ya shiga ma mutane, to shine a cewa ne malami ne shi kenan ya zama, in bai hankali ba zai zama tsagutu fa. Shi ma sai kansa ya girma, sai ya zamo ba zai iya fadar gaskiya ba fa. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama da ya ce kaza, aka ce ai an sun ɗauki maganar ka ba, sai ya ce ai al'amari ne na duniya, zato na yi na faɗa, ba wai nasi ne ba, Jibril ne sauko da shi ba. In ya zama na abu ne ya shafi duniyar ku, kun kware, kun san ga yanda yake yi, ku yi aiki, ku yi amfani da shi, ba sai kun ɗauki magana ta ba. Amma in nace muku Allah ya ce, ba zan taba yi ma Allah ƙarya ba. In al'amari ya shafi duniyan ku, ku yi al'amarin ku, amma abin da ya shafi sha'anin lahira, sha'anin addini, ku zo waje na, sai kun zo waje na. To yadda sha'anin rayuwar ta tafi kenan. To haka ake tafiyar da al'amarin rayuwa, haka ake tafiyar da al'amarin addini. To ana tafiya, ana tafiya a hankali a hankali, sai malamai suka zo suka samu kansu cikin wani hali na son duniya, sai zamana ban da duniyan ba abin da ke gabansu. Sai ana fatawa akan kuskure, akan son zuciya, mai kuɗi a faɗa masa abin da yake so don ya kawo kuɗi, sai aka zo aka ginu akan haka. Sai al'amari ya zo kai an kasa bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, an kasa bambanta tsakanin shari'a da ɓata, an kasa bambanta kaza da kaza da kaza da kaza. To waɗanda suke ganin ai waɗannan manyan malamai ne, ai waɗannan malamai ne, ai su ne kaza da kaza da kaza da kaza, sun manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje ka'ida. Kafin mu karanta ka'idar, ai mun gaji iyayenmu ne suna yi. Mutanen Indiya da suke bautata ma shanu fa, su ma sun gada ne wajen iyayensu, abin da suka ga iyaye na yi kenan, suka ga kwarjinin iyaye na yi, su ma suka ji suna bauta mai shanu. Gaskiya ɗaya ce, rashin kai in baka bin gaskiya baya hana gaskiya ta zama gaskiya. Ƙarya don kana ganin kana da girma da daraja kana bin ta baya sa ta zama gaskiya. Su ma fa iyayensu suka gada, suka ga suna yi, bautata masa, bautata ma menene, su ma suka ga tunda iyayenmu ke mu ma mun gada ne, shikenan ba wanda zai hana mu. To sai suka yi kuma rashin hankali kenan, har suka manta da hankalinsu. Mutum yayi karatu jami'a, Dakta ne, professor ne, wane ne, wane ne, yana bautata masa. In ka da kuɗi ka je ka sai sa ka yanka ka ci abinci ka, yanzu yana neman ya kashe ka, don me ka kashe ubangijinsa, abin bautansa? Ba haka ba ne ba. To abin da yake da wahala shine a gano cewa malami yayi kuskure, yana da wahala. In an gano cewa malami yayi kuskure din ba daidai yake tafiya ba, waye isa ya faɗa? Eh, abubuwa guda biyu ne masu wahala. A gano cewa kuskure ne, don an ɗauka malami masu ne baya kuskure, shi kuma ya san kuskure yake, amma saboda son duniya, saboda son duniya ba zai da ya bayyana mutane gaskiya ba. Wallahi tallahi baka fi wani sanin cewa suna ita ce gaskiya ba fa. Amma shekara 50 40 ana ci ana sha a ciki, ana tabbatar da mutane. Za a zo shi yanzu kuma ya zo ya ce a aka gaska. Wallahi da mutum zai kaɗaita shi kadai inda zai mutu, ya fi ka sanin cewa sunna ita ce gaskiya, zai sunna zai riƙe mutu a kanta. Amma ya riga ya shahara shekara 40, 60, 50, 30 ciki ake ci ana sha ana komai da komai. Yanzu zuciya son duniya za ta hana shi ya bayyana gaskiya. Menene misalin wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zi'ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirs al-mar'i ash-sharaf wal mal li dinihi. Wai me? Wai me suke cewa a tashi karatun ne ko me? An shigo inda ba sa so ne? Eh? Ai ba an taba abin da ba sai a tsallake, ai ba damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i asharaf wal mala lidinihi. Manzo Allah ya kawo misali mai ban mamaki, ya ce kuraye guda biyu, kerkeci guda biyu, da Musa waɗannan masu farauta ɗin, fitirin masu ƙarfin farauta ɗin, a ɗauke su a ajiye su sati ɗaya, ga yunwa ba abinci ba ruwa, sai aka ɗauke su aka saka garkin tumakai. Ya za a yi? Me za ta yi da su? Me za ta yi da su? Me za ta yi da su? Barna ba za ka samu dabba ɗaya da lafiya. Za a tsinke kunnen wancan, a burma cikin wannan, a cire idon wannan, a kashe wannan. Ya ce wannan barnan da za su yi a cikin wannan garkin, wallahi kasa yake da barnan da kake ma addini ka sanadiyar son duniya. A ɗauki kirkece kura mai a ɗaure ta sati tana jin yunwa, ba ci ba sha, a ɗauke ta a saka garken tumakai. Ya za a yi? Ɓarnar da za a yi nan kaɗan ne kan ɓarnar da kake ma addinin ka sanadiyar son duniya. A ce kai ne, a girmama ka, a kawo a baka, a kawo menene kaza, shekara 20 mai kawo kaza daban, mai kawo kaza daban, mai kawo kaza daban. Jiya mun karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abinci a gidan shi. Mutanen Madina duk gidan da aka ce manzon Allah na bukatan abinci sai ai mai. A'a, ba wannan manzon Allah ke so ba. A je a nemi bashi, ga silke na a bayan jingina. A tashi a je a nemo Sayyidina Aliyu, bara in je in samu ko da ko in kawo manzon Allah abinci. Sayyidina Aliyu. Duk gidajen Madina aka ce in manzon Allah ce a kawo abinci, akwai wanda zai bar gida abinci ma a gidan shi? Babu. Saboda kare addini, in kana son duniya da girma da asanka a ce sai kai a kawo maka, manzo Allah ce barnan da kake ma addininka ya fi tsanani da barnan da kura kerkece za ta yi in aka ɗauko ta da tsananin yunwa aka saka ta garken tumakai. Wannan garken ba dabba ɗaya da za ka ganta lafiya. An karya kafan wannan, an cire idon wannan, an furma cikin wannan, an kaza, kunne duk kowa za ka sami ta. Manzo Allah ce haka addinin ka yake sanadiyar son duniya. Don za ka zo ba za ka yi faɗa wa mutane gaskiya ba. In ba haka ba mutane hauka suke yi ne a ce sunnar manzo Allah kuma ga wani. Kai da kake cewa kana bin sunnan, wallahi sun fi ka sanin cewa sunna ita ce gaskiya, amma ba dama a karɓa, ba dama a fito a bayyana yanzu saboda an makara. Lokacin da ya kamata a bayyana ta ba yayin ta ake yi ba, yayin da abin da ake shi aka bayyana, da shi aka san mu, da shi aka ba mu, da shi muka da shi kaza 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 kaza, da shi muka yi auratayya ƴaƴan mu, aka shekara 50 40 ana yin wannan. Yanzu gaskiya ta zo ta bayyana, wallahi mutu ya kwanta yana kasa bacci shi da kanshi. To amma ya za a yi? Ya za a yi? Sai ka ga an bar shi haka nan, to a tafi haka nan. Da zai kaɗaita shi kadai inda babu ba waɗannan da aka ɓatar da su, wallahi ya ga cewa zai mutu, Wallahi zai jefar da duk wani abin na wajen shiriri ta ɗauki sunnar ma'aiki kadai, saboda manzon Allah shi kadai Allah ya aiko mana. Duk wani mahaluki da kake girmama bai taka kafar manzon, bai kai yar yatsa kafar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya san haka, ka san haka, na san haka. To amma ya za a yi? An tafi, an tafi, an yi jayayya, an yi fada, an kakashe mutane. Yanzu kuma mutum ya zo ya ce ya daina, ga inda gaskiya take. Eh? Zai yi wuya ko? To shi yasa manzo Allah ce addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Hadith Irbad bin Sariya wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan ka'annaha mau'izatu muwaddi'in. Fa'ausina ya Rasulullah. وقال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة أليس كذلك؟ Wannan wa'azin da suka ji suka girgiza, suka ce anya ko manzo Allah ba zai bar duniya ba ne, wannan maganganu masu nauyi masu wahala yake bayyana komai da komai. Ce ya manzo Allah kai mana wasiya. Yace ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine zai hana ka je ka batar da mutane don ka karɓi kuɗi. Shine zai hana ka ɗora mutane akan bata. In baka sani ba ne ka dora, kana gane sani sai ka ce a'a ga inda gaskiya take. To tsoron Allah kenan. Sa'an nan sai ce alaikum bi sunnati, alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Wa me yiwa an karki ma a zo a kwabi a buge ya faɗi, addu alaiha bin nawaji. Anna ai wai me da haƙora da kafin a ƙwace su kuma to zai yi wahala. In karke da hannu za a yi a buge ko in ka ciza da hakori fa ya hude hakori ya hau kan hakori a riƙe abin kenan, sai dai a cire hakora. Nasiha abin da manzo Allah yake da fa ausina wasiyar da manzo Allah yake. Yasa in Allah ya rufa ma asiri ka samu kana riƙe da sunna ka gode ma Allah. Ita ce gaskiya, ita ce hanyar, ita ce hanyar tsira, ita ce hanyar shari'a. Waɗanda kake ganin ba su an rigayi a makare aka dawo kan wannan, ake son a dawo kan wannan. An rigayi an tallata abubuwa shekaru 50 40, abubuwa sun yadu a duniya, da shi aka san su, da shi ake rayuwa, da shi aka yi auratayya, jikoki menene da menene, aka tara dukiya, ana mulki a kai su. Wannan rana ɗaya kuma sha zo a ce jama'a wannan fa hanyar ba daidai ba ce ba fa. Wallahi za a dawwama wuta, sai dai a dawwama wuta. Wallahi wani zai je kashe ka. Ba gaskiya ba ne kuka bar iyayenmu suka mutu akai. Mun tashi mun tarar da iyayenmu ba a ci sai an debo an kawo muku. Ashe ba gaskiya ba ne. To shi yasa a fito a faɗi wannan ya zama babban masifa, ba zai yiwu ba. In za a dawwama wuta wallahi sai dai a dawwama wuta, Allah ya kiyaye. Ba abin ban mamaki ba ne. Za ka yi mamaki to me yasa za su ga gaskiya ko suke a'a. Yace ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Baffa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin kariyar da bai ba manzon Allah ba, sai dai bata da mutanen Makka kakkan baki ɗaya saboda kare dan dan uwansa. Manzon Allah ya zo zai bar duniya ya ce ya baffa ka faɗi kalma ɗaya ranar lahira zan kafa maka hujja. Kaman zai fade ta sai miyagu abokai su zo. Atarghabu an millati Abdul Muttalib, shekara nawa muna yin wannan abin, mun ja an ja mun saboda wannan dan yaron zaka daina. Da kansa ya ce wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin, babu wani wanda ke da wani uzuri kuma. Wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina laula al makhaf, ba don ina gudun zargi ba. Haka kowa ma yana gudun zargi, yana gudun ya rasa magin miya, yana gudun ya rasa balango da kwai da kajin. Laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyati dina, ba dan ina gudun zargi ba, ba dan ina gudun kaza ba, la wajadtani sam'an bi zaka muti'a. To in ya zamana Baffan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ga gaskiya yana ganin kuma gaban manzon Allah ne. Waye zai ma kwarjini kace anya wannan ba su san inda gaskiya take ba ne? Wallahi sun sani. Duk wani malami wallahi ya fi ka karatu mai kai, ya fi ka sanin sunnar Manzon Allah ita ce gaskiya, ya fi ka sanin manzon Allah shine gaskiya. To ba da su ba da nan ba kan wannan ya rayu ba shekara 40, akan wani abin ya rayu, yaushe zai ya da wannan kuma ya zo ya bi ka? Duk abin da zai zo ya fada zai ce to ai yaran sun fada, ashe akan gaskiya suke. Sanadiyan wannan sai a bar gaskiya fa. Sanadiyan wannan gashi ya ce wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khair adyan al-bariyati dina, tabbas na san addinin Muhammad shine yafi komai. To ka karɓa mana. So ina gudun zargi, ga shi nan tare muka tashi da su muna bin addinin Abdul Muttalib, gashi nan kuma sun zo sun tsantsaya min, zan ji kunya, za su zarge ni, za rabu da shaitan. Eh, man ufiya falyahmadillah, la ta'jaban min halikin kayf min kayfa bal fa'jaban min salikin kayfa raja. Kar ka yi mamaki halaka, me yasa hanyoyin halaka suna da yawa. Ya aka yi cikin wannan hanyoyin halaka wani shi ya tsira, ya ce shi sunna, to baiwa ce daga Allah madaukakin sarki. An fahimta? Yasa manzo Allah ce udda alaiha bin najid, ka riƙe da hakori, kar ka yi sakaci ya fita hannunka, za ka yi hasara, za ka halaka. An fahimta? Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka don girman zatinka, muna roƙo ya Allah, muna tawazu'anci, muna kankan da kai, muna kaskantar da kai ga halin da rayuwa ta shiga na talauci da fatara. Rayuwa ta yi tasgaro, ta tsaya, mutane sun shiga cikin wani hali da ba shi da daɗi. Mu ya Allah ka hore mana, Allah ka yaye wannan hali, Allah ka farfado da kasuwanci, Allah ka sa albarka a cikin sana'o'in mutane da albashinsu da alawansu, duk hanyar da ake samun dukiya Allah ka sa musu albarka a ciki. Allah ka farfado da kasuwanci, Allah ka canza muna wannan hali da muke ciki na tsanani. Dan adam ya shiga wani hali da baya faɗuwa. Ne taso ya zo, malam matata tana kwance, ba ni da abin da naira 50 ke a jihuna, na fita da babur na zan je nema, kuma babur na ya sace a hanya. Naira 50 kaɗai ke a jihuna, na ɗauki baburin zan je ko zan samu kyauta ko rance, a hanya baburin ya sace. To me kenan kuma za a yi? To shi yasa muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ka kalle mu da idon rahama, Allah ka kalle, kada ka kalle mu dan halin mu, Allah ka ba mu dan girmanka, dan karamcinka, dan jin kanka, dan baiwanka. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.